Da aka iya, kaddara ce, hannunka baya riɓewa ka yanke ka yar, ƙarya ne. Ya riɓe ɗin ka gani, tuni za ka yanke kafiri ka yar. Ma'ana mutum ne a cikin gida ko a cikin family sai ya lalace, sai a ce to ai kaddara ce, ya aka iya, wani baya haihuwa dan wani. Kai, Bahaushe, wato Bahaushe da ya yi karatu a cikin al'adar shi ya rubutu, jama'a, da an samu 'yan bidi'a da yawa, saboda yana da logics na abubuwa. Wani baya haihuwa dan wani shine wai duk wannan ana son a kawo maka hujja ne. Eh, wani baya haihuwa dan wani gaskiya ne, amma kai baka yadda da wance ta je ta auruwa na ba, don haka kai baka yi approving ba, shikenan, ba ruwanka. Ce a to wai ka yadda ka karɓa, to ya aka iya, wani baya haihuwa dan wani, kaddara ce. So ana violating, ana wuce ma'anonin abubuwa, ana cin amanar ta'arifat. Allah ya kyauta. To wannan surkuki ne ni na sani, don in aka shiga babi game da kaddara ko sai ka natsu fa. In ba haka ba sai ka rasa to which one we dey. Ah, we dey for Ahli Sunna, mu ba kadariya bane. Eh, mu sai kaga wallahi sai kuma to musulmi na zaune lafiya suka kawo rudani. Shi ne dole suka ba malaman musulunci aiki. Ku tuna hadisin farko cikin Sahihi Muslim, ka je ka ɗauka hadisin farko cikin Sahihi Muslim. Abin da ya faru, ana zaune lafiya kawai a ƙasar Basra sai wani shaidani Ma'abadun Juhani kawai sai ya zo ya ce innal amra unufun, Allah bai san an jima ba, Allah bai san gobe ba, Allah bai san jibi ba, Allah bai san baɗi ba. Suka ce mishi kaif? Ya ce ina, Allah bai san duk wani abu wanda ake fuskanta ba. Ya kawo rudani, suka rasa yadda za su yi, sai suka ce to kun ga, mu tashi da ni da wani mu tafi aikin hajji. Shine suka taho. Suna tahowa sai suka haɗu da Abdullahi dan Umar. To wasu mutane ne suka bullo a yankin garinmu, amma sun ce innal amra unufun, Allah bai san abin da ake gaba ba, bai san abin da zai faru ba. To shine mu kuma mun ga kai kana cikin sahabban Annabi, to yaya Annabi ya muku irin wannan karatun a wannan babin? Kaga ashe duk sanda ta rikice ana koma ne zuwa ga ɗaliban Annabi, su ne salaf. Shine sai ya ce to in ka haɗu da mutanen nan, kafin ya bada ansa tukuna, in ka haɗu da su ka ce ni Abdullahi dan Umar ba ni ba su, su ma ba su ba ni. Shine sai kawo wannan hadisi, hadisin mala'ika Jibril. Kun ji dalilin da ya sa Abdullahi dan Umar ya ruwaito hadisin daga baban shi. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wato waɗannan mutanen ba su yadda da kaddara ba kenan, tunda ba su yadda da Allah ya san abin da za a yi gobe, Allah ya tsara abin da zai faru kaza kaza kaza. Sai ce to in ka haɗu da su ka ce dalilin da ya sa ka kenan, ka je ka ɗauki Sahihi Muslim, hadisin farko shine wannan. Amma kai Arba'un Hadis an datso maka shine ka ji ya roman karatun, amma baka ji sababin me ya ja Abdullahi dan Umar ya kauraro hadisin ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam yake cewa wal murji'a, murji'awa kuma fa yusammunahum shakkaka, shukkaka, suna kiransu 'yan shakka. Saboda me? Ba murji'e kun jin mun gaya muku, duk abin da ka yi zai ce to ai ya ka iya, ai Allah ne ya kaddara haka, Allah ya nufa, wani ba haihuwa dan wani, ai muƙaddari ne, wa ma qadara Allah haqqan qadarihi. Haka duk a jawo maka waɗannan rikirkitattun ayoyi da tarkace duk a kawo maka. To da zaran ka ce a'a, ni gaskiya ban yadda wannan abin kaddara ne, sai a ce a kana shakka game da al'amarin Allah. To shine sai suke kiran ahli sunna shukkak. Gashi a ƙasa sai yake cewa shukkakan min shakki wa huwa diddul yaqin wa asluhu taraddud. Asalin shakka shine kokwanto, kai da komowa. Yace ka duba Lisan al-Arab. Wa atlaqa al-murji'atu hadha al-isma ala ahli sunna. Murji'awa suke faɗin wannan suna shukkakan, suke cewa ahli sunna, li'annahum yujizuna listisna'a fil imani, saboda ahli sunna suna halatta togaciya a imani. Ni mumini ne insha Allah, sai su ce kana da shakka. Tun da ka ce insha Allah baka yadda ba ne. Ni mumini ne yanke kawai zaka ce, amma ni mumini ne insha Allah. Kaga duk Hausawa fa suna da wannan fa. Wato in baka zauna cikin Hausawa ba akwai matsala fa. Hausawa suna da wannan. Kaga in kai Bahaushe fatawa, in ka ce wallahu alam ko, to ka rusa fatawar. Ka gama mishi bayani kaf, sai ka ce to amma Wallahu a'lam. Ai ya ɗauka kai ne a'lamu, dan haka ya tambaye ka. Har kuma akwai wani Allahu a'lamu, to sai ɗauka sai abin ma duk rudu ne da Allah kajo ya gama ba da fatawa ya ce wani wallahu a'lam, wato bai da tabbas. Mu muna son wanda zai